إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. بسم الله.
A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ne naku Sharif Umar Mahdi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Na san kun kalli wannan bidiyon na farko, sannan kuma za ku saurari wannan karatun nawa a yanzu insha Allah. Wannan laya ana haɗa ta ne, sannan bayan an haɗa ta ana binne ta ne a gindin shurin da bishiya ta fito a kai. Ma'ana shurin da ya fito a jikin bishiya, kowace kalan bishiya in dai shuri ya fito a jikinta, ba wai a kusa da ita ba, a'a, a jikin bishiyar shuri ya tsiro. Eh, shuri ya fito a jikin wannan bishiya. To kawai za ka zo ka tona saman shurin ne, saman shurin, to shurin ake fasawa sai a saka wannan laya a binne. Ka saka sunan mutum, in sun kai guda 100 ka saka sunayensu a ciki akan kowace buƙata da kake so su yi maka, don dole sai sun yi maka da izinin Allah. In kana so Allah ya tilasta musu da sai sun maka wannan abu da izinin Allah, ka samu rinjaye da izinin Allah. Eh, mutane ne sun maka alƙawarin kuɗi, ko sun an san maka bashi sun ƙi biya, ko kuma sun maka alƙawarurruka, musamman mutanen siyasa. A siyasance mutane za su riƙa muku alƙawarin za su yi muku abu kaza ko za su yi muku kaza, ko wani babban sanata ko wani babban mai kuɗi ya yi muku alƙawari zai saya muku kekuna ko babura ko abinci ko something makamantan haka, ko zai kai ku umara ko dai wani abu makamantan haka. In sun kai mutum 100 a cikin wannan magana, ku saka sunansu a ciki. Ko kuma ma soyayya, a ce yarinya kun yi alƙawari na aure da ita ta zo ta canza maka, ko kuma kuna soyayya ta bauɗe maka, ko matarka ta aure, kai akan kowace kalan buƙata, kowace kalan buƙata da izinin Allah aka yi wannan sirri, aka saka sunan mutum a ciki, aka saka sunan mutum a ciki da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan mujarrabin ne, majanun ne, da izinin Allah ana yi an gama. Eh, wannan aikin ma wani aiki ne da muka yi wani babba da izinin Allah akan wasu kaya da yake so a sake, kuma da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala an saki wannan kaya kuma ya samu biyan buƙata. Abin da ya bamu, ya bamu kuɗi da yawa, ba zan iya gaya muku adadin ba da izinin Allah. To ina muku fatan alkhairi. Ga duk mai buƙatar wannan aiki ya mun magana a WhatsApp, zan bashi yadda zai yi da kansa ko kuma mai masa. Ina muku fatan alkhairi.